Duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi, walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani, ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya? Dama ina da lafiya. Ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsaban ido na, ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko?
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ba ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafe a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gidan.
Sun rusa yaushe?
Waye sun gidan su Farida Nabil, kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samun cigiya da ke ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta girbata ba a mashiru labarinta.
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai bada umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku. San Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.
Minal, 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 Minal.
Habu, lafiya?
Eh to, tambaye ki nake so ne. Wai dan Allah, me aka ce ma yayi sanadiyar mutuwar sa ne?
An yi bincike, wai guba aka bashi, kuma mace ce ta bashi, don receipt call ɗin shi da dialing call ɗin shi last duk mace ce.
Kin san sunan budurwar shi?
Ban sani ba, Habu. Habu, ɗan tsaya. Habu, ko dai ka ji wani labari ne game da mutuwan yayan mu?
Eh, wata yarinya ce ta zo take cewa ita budurwar shi ce, sannan sunanta Minal Hadi, suna zaune a Gwalayen Alewa.
Ina yarinyar take, Habu?
Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran za a tono sirrin da ke cikin rami. Haƙuri maganin rayuwar duniya ce, Minal.
Sumayya.
Na'am.
Kin ji yace gabana yake faɗuwa?
Dole gabanki ya faɗi. Kina cikin matsala, ga kuma bala'i yana tunkaro ki.
Na yi wani tunani yanzu.
Tunanin me kuma?
Mu je gidan su Salim. Mu samu mahaifiyarsa mu gaya mata abin da yake faruwa.
Waye mai gaskiya? Allah ne kaɗai ya san da shi, Minal. Mene gaskiya? Rabu shi ya san daidai, Minal. Minal, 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 Minal. Gaskiya ta ɓuya, wataran za ta fi dokanta. Minal, ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran za a tono sirrin da ke cikin rami. Haƙuri maganin rayuwar duniya ce, Minal. Nasara tana gun wanda ke gurin Rabbi Allah, Minal. Duniya labari ce, Minal. Wataran farin ciki, wataran ko baƙin ciki, Minal. Waye mai gaskiya? Allah ne kaɗai ya san da shi, Minal. Mene gaskiya? Rabu shi ya san daidai, Minal. Minal, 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 Minal. Gaskiya ta ɓuya, wataran za ta fi dokanta. Minal, ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran
Za a tono sirrin da ke cikin rami. Haƙuri maganin rayuwar duniya ce Minal. Nasara tana gun wanda ke gurin Rabbi Allah Minal. Duniya labari ce Minal. Wataran farin ciki, wataran ko baƙin ciki Minal. Waye mai gaskiya Allah ne kaɗai ya san da shi Minal. Mene gaskiya rabu shi ya san daidai Minal. Minal, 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 Minal. Gaskiya ta ɓuya, wataran za ta fito Minal, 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 Minal. Gaskiya ta ɓuya, wataran za ta fito kanta. Minal ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ike ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar.
To mai kuka shiga gidan kuka yi?
An ce mana nan ne gidan Alhaji Hadi.
Duk wanda ya gaya muku gidan ne bai gaya muku gaskiya ba. Kin ga ya kamata mu tashi mu bar nan don nan gurin ba gurin zaman mata ba ne, wani abun zai iya faruwa da mu kuma.
Duniya ce Minal. Nasara tana gun wanda ke gurin Rabbi Allah Minal. Duniya labari ce Minal. Wataran farin ciki, wataran ko baƙin ciki Minal. Waye mai gaskiya Allah ne kaɗai ya san da shi Minal. Mene gaskiya rabu shi ya san daidai Minal. Minal, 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 Minal.
Me za ki je ki yi a ciki?
Zan je in kalli abin da ke faruwa a cikin gidan.
Gaskiya
Tsakani kina da matsala Sumayya, za ki sa kanki a matsala fa.
Wataran za ta fi dokanta. Minal ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ike ce Minal, Minal. Wataran za a gane
A suna na Alhaji Hadi. A to ba kai ba ne ake abin nan. Ya mana.
Dama kai nake nema, mugu azzalumi. Kai nake nema dama. Mugu azzalumi.
Ni ke nema kuma? Hajiya, mene ne?
Tambaya dama kake yi? Ina Asiya ta? Ta kama ku kai aika shi lahira. Shi ne.
Ki aika lahira, mene miki kuma hajiya?
Shi da Alhaji Hadi. Baki je na cewa sunan shi Alhaji Hadi ba?
Shi ne wanda nake baki labarin yarsa ta kashe mun ɗana.
Ko ma menene ya miki, Hajiya? Bai kamata ki mai wannan tijarar ba.
Shi wanda nake baki labarin yarsa ta kashe mun ɗana.
A ƙyale ta. To ke ma dai kiya faɗa mata. Kuma ni wallahi ba ma sunana Alhaji Hadi ba.
To kin ji.
Wato wannan wani abokina ne a Sokoto nake zolayarsa, nake faɗa masa sunan ubangidansa da Alhaji Hadi. Kuma ni wallahi ko aure ma ba ni da shi.
Na san ka ai tun da jimawa. Ba sunan shi Alhaji Hadi ba, sunan shi Alhaji Umar Dan Dada.
Dan Allah malam, kai haƙuri. Sirrin zuciya.
Babu komai. Kuma ni tun da ma na zo unguwan nan babu wani wanda na sani mai suna Alhaji Hadi illa mahaifin yarinyar nan gata.
Asiya, kina da burin da kike so ki cika a yau ɗin nan. Idan kika ci gaba da tsayawa nan, za a zo a kashe ki. Burin da kike so ki cika a yau ɗin nan. Idan kika ci gaba da tsayawa a nan, za a zo a kashe ki. Burin na kin ga bai cika ba kenan. Ya kamata mu tafi mu bar nan, mu yi abin da zai zama mana alkhairi. Sumayya, amma na so in shiga cikin gidan nan in ga abin da yake faruwa. Amma mu tafi kawai, ba komai.
Me yasa baki faɗa min sunan mahaifinki Alhaji?
Ba kasafai na fiye son tuna abubuwa marasa daɗi, musamman ma mahaifina.
Kamar me?
Ba na son maganar mahaifi.
Ya aikata mummunan laifi kenan.
Amma me yasa mahaifin naki?
Amma ka daɗe rabonka da unguwar nan.
Eh, ƙwarai kuwa, na yi ɗan tafiya zuwa Legas kuma na ɗan samu kwanaki 2 a can. Ban daɗe da dawowa ba.
Baka samu labarin rasuwarsa ba?
Ban samu ba. Yaushe ya rasu? Ba ni da labari wallahi.
Kwana 2 da rasuwa.
Inna lillahi. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa.
Ni ya Allah.
Allah ya gafarta masa. To ni na bar ku lafiya.
Farin ciki wata ran ko baƙin ciki minan. Waye mai gaskiya? Allah ne kaɗai ya san da shi minan. Mene gaskiya? Rabu shi ya san daidai minan. Minal, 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 Minal. Gaskiya ta Minal, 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 Minal.
Kulala baya nan guri.
Gaskiya Ta ɓuya, wata ran za ta fi dokanta.
Action.
Minal, ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran za a tono sirrin da ke cikin rami. Haƙuri maganin.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MGENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da Fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!